Masu saurare, barka da warhaka, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa masu gabatar da ƙara a birnin Los Angeles sun sanar da tuhumar wasu mutane tara da ake zargi da aikata laifukan da suka hada da fashi da makami. Nan gaba a yau ne za a fara shari'ar tsige shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol. Masu garkuwa da mutane a jihar Katsinan Najeriya sun halaka wani yaro ɗan kimanin shekara 12 da haihuwa kafin a kai musu kuɗin fansa.
A lokacin da muka ji ma kawai yaron nan ba da rai, sun ɗaure mai hannu da abin irin zaren na wanda ake ɗaure takalmi, sun kuma sa mai shi a wuya. Da suka riƙe shi ga wuya ne zai saka shi kana suka sake shi ga wuya. Da muka kai shi Katsina, aka kai shi wajen likita ya auna shi, aka tabbatar da yaron sukan nan muka zo.
To za ku ji ƙarin bayani. Har wa yau a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta yi ƙarin haske kan wasu matasa uku da ta kama bisa zargin su da yi wa wasu yara mata fyaɗe a sassa daban-daban na jihar.
Akwai babban asibiti da muke da ita nan a garin Kalgo, mun garzaya an kai su wurin inda likitoci suka diba su, suka rubuta musu magani, yanzu haka suna sha suna samun sauƙi.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Nan gaba a yau ne za a fara shari'ar tsige shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol, inda ake sa ran kotun tsarin mulkin ƙasar za ta yanke hukunci kan tsige shi daga mukaminsa biyo bayan yunkurin da ya na kafa dokar soji. Zaman na yau Talata shine na farko cikin biyar da za a gudanar cikin makonni masu zuwa. Kotun za ta yanke hukunci kan ko sanarwar da Mr. Yoon ya yi a watan Disamba ta saba wa kundin tsarin mulki ko kuwa. Tana da kwanaki 3, wato tana da kwanaki 180 daga lokacin da aka shigar da karar tun a tsakiyar Disamba domin yanke hukuncin. Mr. Young dai ba zai bayyana a kotun ba saboda dalilan tsaro. Koriya ta Arewa ta harba wasu makamai masu linzami masu cin gajeren zango zuwa tekun Japan. Hafsan sojojin Koriya ta Kudu ya ce tuni sojojin suka ƙarfafa sa ido da kuma shirin jiran kota kwana saboda fargabar takwarar tasu za ta iya sake harba wasu makamai masu linzamin. Ana kallon harba makaman na Mr. Kim Jong-un kafin hawan Donald Trump karagar mulki nan da 'yan kwanaki a matsayin takalar fada. Sama da mako guda da ya gabata ne Koriya ta Arewa ta gwada abin da ta bayyana a matsayin sabon makami mai linzami mai cin matsakaicin zango. Amurka ta ce ana dab da amincewa da wasu ɓangarori na yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza da ake ta kikikaka a kansu. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan ya shaidawa manema labarai cewa tattaunawar da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas ta shiga wani muhimmin mataki, kuma ɓangarorin biyu, in ji shi, na dab da ƙulla yarjejeniya. An bayar da rahoton cewa masu shiga tsakani na Isra'ila da Hamas sun karɓi wani sabon daftarin yarjejeniya a jiya Litinin, kuma za su sake haɗuwa yau a Doha gemu da gemu domin ƙarƙarewa kan shi.
More aid and fuel will immediately start getting into the Strip, and Israeli
Wakilin BBC ya ce yarjejeniyar ta yi bayanin cewa ƙarin taimakon jin ƙai zai fara shiga zirin nan take, kana dakarun Isra'ila za su fice daga yankunan da ke da yawan jama'a, kuma za su saki fursunonin Falasɗinawa 1,000. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an Ukraine sun ce Rasha na amfani da fursunonin yaƙin da take tsare da su wajen tirsasawa 'yan uwansu da ke can gida cin amanar ƙasarsu ta hanyar kai hare-haren zagon ƙasa. Kyiv ta ce an tuntuɓi kusan rabin iyalan dakarun Ukraine da ake tsare da su. Ana zargin cewa ana amfani da ƙarfi da kuma barazana kan fursunonin yaƙin domin su sa 'yan uwansu su kai hare-hare. Wato ana gaya musu cewa za a azabtar da 'yan uwan nasu koma a kashe su idan suka ƙi yin ƙone-ƙone ko leƙen asiri ga Rasha, amma za a iya sakinsu da wuri idan suka amince suka yi hakan. A cikin wata sanarwa da ta fitar, Rasha ta musanta wannan zargi. Masu gabatar da ƙara a birnin Los Angeles sun sanar da tuhumar wasu mutane tara da ake zargi da aikata laifukan da suka hada da fashi da makami da wawashe kayan jama'a yayin da gobara ke ci gaba da ci a birnin. Nathan Hochman shi ne babban lauyan gundumar ta LA.
Message that we want to send out loud and clear is that if you
Ya ce saƙon da muke son aikewa da shi da babban murya shine idan hankoronka fakewa da wannan bala'i don cimma wata manufarka ta san rai, To za mu kama ka mu gurfanar da kai don yanke maka hukunci daidai da rashin imaninka. Wasu daga cikin waɗanda ake tuhuma za su iya fuskantar ɗaurin rai da rai idan aka same su da laifi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniyar, kotun tsarin mulkin Koriya ta Kudu na shirin fara sauraron karar da aka shigar kan batun tsige shugaba Yoon Suk Yeol, inda Mr. Yoon ba zai bayyana a kotun ba saboda dalilai na tsaro. Yanzu haka dai kotun na da watanni 5 ta yanke hukunci akan ko za a cire Mr. Yoon ko kuma zai ci gaba da mulki. A ɓangare guda kuma sashen bincike kan zarge-zargen cin hanci a rundunar 'yan sandan ƙasar da kuma masu tsaron shugaban ƙasa za su gana a yau domin tattauna yadda za su tsare shugaban ƙasar wanda aka dakatar daga mulki tun a watan Disamban da ya gabata. Ga fasarar rahoton Shaima Khalil.
Ana kyautata tsammanin ba za a ɓata lokaci a sauraron shari'ar da za a fara a yau ba, duk da kasancewar Mr. Yoon baya kotun. Matakin tsige shugaban na Koriya ta Kudun ya zo ne bayan da majalisar dokokin ƙasar ta kaɗa ƙuri'a sakamakon yunkurin kafa dokar soja a ƙasar da Mr. Yoon ya yi. Idan har aka amince da tsige shugaban ƙasar, to za a cire shi daga matsayinsa na shugaba, abin da zai janyo a gudanar da zaɓen wuri a cikin watanni 2. Kazalika Mr. Yoon zai kuma fuskanci wasu tuhume-tuhume akan aikata laifuka, ciki har da binciken da ake masa kan zargin tayar da zaune tsaye da kuma wasa da mulki. An tsaro da tsaro a kotun, inda jami'an sanda suka kasance a cikin shirin ko ta kwana saboda gudun kada rikici ya barke tsakanin masu goyon bayan Mr. Yoon da kuma jami'an da ke tsaronsa.
A gaida Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton Shaima Khalil. To muna kawo muku labarai da rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, masu garkuwa da mutane a jihar Katsina sun kashe wani yaro ɗan kimanin shekara 12 da haihuwa kafin a kai musu kuɗin fansar da suka nema, naira miliyan 25. Wannan al'amari dai shine na farko da ya faru a wannan yanki na Dankama, kamar yadda mazauna yankin suka sanar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin Arewa maso yammacin Najeriya inda lamarin kai hare-hare da yin garkuwa da jama'a ya kamari. Alhaji Sani Dankama shine mahaifin yaron da masu garkuwa da jama'a suka hallaka a garin na Dankama. Ya mini ƙarin bayani.
Misalin ƙarfe 8 yaron nan dai muka neme shi ba mu gan shi ba. Wajen misalin ƙarfe 9 na zo zare gida, sai aka ce Salu bai dawo ba, sai muka ci to a je cikin wurin yaran yan wajen misalin ƙarfe 10 ɗana wanda yake babba ne sai suka kira shi, sai suka ce mai kai mu muka kama ɗan gidan Alhaji. To shi kenan zuwa can kawai bayan minti 10 kuma sai suka ƙara kiran shi, sai suka ce zo ka mana waya. Muka yi magana su, suka ce a ba su naira miliyan 25. To daidai inda suka kashe yaron akwai masu zuwa suna ɗauko yashi, saboda sun ce mu yammacin gari ne suke da yaron, ashe gabacin gari suke da yaron ba. To nan da gabacin gari akwai masu zuwa su ɗebo yashi, irin yashi nan na gini. Sai suka ga yaro kwance, duk suka shi ta busu busu da ƙasa ba a ma gane shi. Sai aka bugo aka ce a ga ɗan gidanka nan ma an gan shi kwance, amma ana tunanin ma bai da rai. Sai ni ruga na ji. A lokacin da muka je ma kawai yaron nan ba da rai, sun ɗaure mai hannu da abin irin zaren na wanda ake ɗaure takalmi, sun kuma sa mai shi ga wuya. Da suka riƙe shi ga wuya ne sai da suka shi kenan suka sake shi ga wuya abin da ake ɗaure takalmi.
Shekarar shi nawa da haihuwa?
Wallahi duka bai wuce shekara 12, tunda aji 5 yake firamare.
Duk da yanayin garkuwa da jama'a da ake samu a jihar ta Katsina, wannan shine karan farko da yankin na Dankama ya fuskanci irin wannan lamari.
A mutum da muke nan garin ba taɓa samun matsala bayan ba wannan ba.
Yanzu wane yanayi ake ciki a yankin?
To mu da yanzu yanayin da muke cikin nan dai mun da ce a ba su dama za su je su yi tracking. To duka dai abin da suke buƙata ne na bayanai da duk abin da muke akwai wanda zai kamata mu ba su, su muke saurare yanzu. Misalin ƙarfe 1 da muka kai shi Katsina, aka kai shi wajen likita ya auna shi, aka tabbatar da ya rasu, kan nan muka zo aka je aka zana da shi.
Da na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Katsina domin jin ƙarin bayani, ya sanar da ni cewa zai yi bincike. To sai dai har lokacin da nake kammala wannan rahoto ban sake ji daga wajen shi ba. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga jihar Kebbi yanzu, wato daga jihar Katsina yanzu bari mu je jihar Kebbi, inda rundunar 'yan sandan jihar ta yi ƙarin haske kan wasu matasa uku da ta ce ta kama bisa zargin su da yi wa wasu yara mata fyaɗe a sassa daban-daban na jihar. Rundunar ta ce an kama su ne a yunkurin da rundunar take yi na yaƙi da cin zarafin yara da kuma daƙile aikata miyagun laifuka a tsakanin al'umma da kwamishinan 'yan sandan jihar ya ƙaddamar a jihar.
CSP Nafiu Abubakar shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Kebbi. Ya ce cikin waɗanda suka kama har da waɗanda wato har da wanda yi wa wata yarinya 'yar shekara 16 ciki. Ga ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
A cikin bisa ga wannan hoɓɓasa ne Allah ba mu nasara muka samu muka kama su wannan mutumin guda uku, wanda ɗaya ya fito daga garin Argungu, guda daga garin Gwandu da guda kuma a nan cikin garin birnin Kebbi. A yanzu haka suna babban ofishinmu da ke nan birnin Kebbi, wato CID, inda ake gudanar binciken kwakwaf domin a ga cewa an gurfanar da su a gaban kuliya.
Wane hali su waɗanda aka yi wa fyaɗen ke ciki yanzu?
To alhamdulillahi, akwai babban asibiti da muke da ita nan a garin Kalgo, wanda duk muka samu irin wannan laifuka mukan kai su waɗanda abun ya shafa a wannan asibiti. Kuma alhamdulillahi su ma wannan mun garzaya an kai su wurin inda likitoci suka diba su, suka rubuta musu magani, yanzu haka suna sha suna samun sauƙi.
To wani abu da wasu ke cewa shine a mafi yawan lokuta kukan kama mutane da ake zargi da irin aikata wannan laifi, amma zuwa wani lokaci kuma sai a gansu sun dawo sun ci gaba da harkokinsu. Me yake jawo hakan?
Wasu ba su son su ci gaba da bibiyar wannan ƙorafe-ƙorafen su, ganin cewa al'ada ta gara a zo ana tsargo su wanda aka ci zarafin su daga baya ko a lokacin aure ko haka, cewa ai an taɓa yi ma ita wannan bayar Allah je kaza je kaza. To shi ke sa wasu ba su son su ci gaba da bibiyar shari'o'in da ake. To da ita kuma kotu in ba a samu aka suka gabatar da hujjoji, kaga sai ke zai zo ya ƙarshe kaji inda aka fi samun yawan matsala. Amma wannan da muka samu sun tabbatar mana da a shirye suke, insha Allahu za su bi wannan kes duk inda za a tafi. Su kaga muna fatar insha Allah a wannan karon su wannan masu laifi da muka kama za a hukunta su domin za zama darasi ga 'yan baya.
To kamar ya girma wannan matsala take a nan Kebbi ta wannan cin zarafin ƙananan yara ko yi musu fyaɗe?
Ito alhamdulillahi, lokaci zuwa lokaci mukan samu, kuma a duk muka samu mukan ƙoƙari mu ga gudanar da bincikenmu mu kuma gabatar da su gaban kuliya. Kamar yadda shi mai girma kwamishin 'yan sanda na jihar Kebbi CP Bello M Sani ke kira ga su al'ummar jihar Kebbi, a ko da yaushe iyaye su sa ido a kan 'ya'yansu. Na biyu kuma kan kira ga su san waye za su ba amanar 'ya'yansu, kasancewar in ka diba wannan laifukan wanda suke aikata su a wasu lokutan za ga akwai kusantarwa ta zumunta na jini ko kuma amana, haka 'yan aikin gida da sauransu. So kiran da muke ga al'umma kenan, a sa ido a gani duk wanda zaka ba diyarka, so ka sa ido, ba wai ka saka mashi ba ka ba shi amana shi kenan shi kenan, a sa ido a gani ya ake kula da yara in ana wurin aiki ko ana gida.
CSP Nafiu Abubakar kenan mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kebbi a Najeriya. To a garin Argungu da ke jihar Kebbin yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 17, haka abin yake a Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba a cikin shirin muna tafe da cikakkun labaran wasanni. To a Najeriya bisa dukkan alamu rikicin babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ya ɗauki wani sabon salo bayan da a wannan karan ake ta mujadala tsakanin mutane biyu da kowannensu ke ikirarin cewa shine halastaccen sakataren jam'iyyar. Rahotanni na cewa a baya-bayan nan wata kotun ɗaukaka ƙara ta ce Sunday Ode Okoye shine sahihin sakataren jam'iyyar na ƙasa, amma wanda yake kai ya ce shi fa ba zai sauka ba. Lamarin da ya janyo rudani a shalkutar jam'iyyar a jiya. Ga Zaharaddin Lawan da ƙarin bayani.
Jam'iyyar PDP dai na ci gaba da shiga cikin ruɗani da rashin tabbas game da tsarinta na shugabanci, inda a yanzu wasu mutum biyu, wato Sunday Ude Okoye da Samuel Anyanwu, ke kokawar cewa kowannensu shine halastaccen sakataren jam'iyyar na ƙasa, abin da ke ƙara nuna ɓaraka muraran a jam'iyyar tun bayan da ta faɗi babban zaɓen 2023. Sanata Umar Ibrahim Tsauri, tsohon sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa, ya ce wannan rikici ya samo asali ne Lokacin da sakataren jam'iyyar ya ajiye muƙaminsa don ya yi takara.
Lokacin da Samuel Anyanwu ya tafi takara a Imo, to mataimakin shi ya riƙe, sa'an nan sai su mutanen kudu maso gabas suka ɗauko Okoye suka ce to ya zo ya replace nashi kamar yadda tsarin mulki ya tanada. To amma saboda rikicin da ke akwai cikin jam'iyyar PDP, bayan sun ba da shi kuma sai aka tai kotu. To aka yi ta rigingimu a kotun nan har dai yau kotu ta yanke hukuncin, kotun ɗaukar ƙara kenan. Shi Okoye ya zo ya ci gaba bisa a shine a matsayin sakatare, ba Samdadi ba, wanda dama can ya ajiye ta yi takara.
To ko me yasa duk da wannan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara mutanen biyu ke jani'in jaka?
Shine wanda nake son in gaya maka cewa waccan magana dai ta cewa jam'iyyar PDP ana shugabancin ta daga waje. Shi ja wannan magana. Sa'an nan kamar yadda na ce maka, abun nan yana kotu. In an samu stay of execution, to ba abun da wanda zai iya sai ya tsaya a saurara. Amma matsalar da muke fama da ita a Najeriya shine babu dokar da babu, amma ba dokar da ake bi. Amma akwai wa'anda suke jin cewa su fi ƙarfin doka, kamar yadda shi Sam Anyanwu ya tafi. Babu shakka idan ka ji kare ya zagi kura, to in kura na da hankali ka tabi shi, saboda lalle bayan ta akwai wani abu.
Malam Kabiru Sufi, masanin kimiyyar siyasa a Najeriya, na daga cikin masu tsokaci kan wannan dambarwa, inda ya ce idan aka yi sako-sako wajen ɗinke wannan gaɓar, to rigimar da jam'iyyar ke ciki za ta sake munana.
Yadda waccan dambarwar ta ofishin shugaba ta taso, ita ma wannan ma ake ganin kamar tana nema ta farraka jam'iyyar sosai, musamman ta farraka shi wato kwamitin koli na ita jam'iyyar, wato Central Working Committee, a inda ake ganin an samu rarrabuwar kai, wasu na goya ma Anyanwu baya, wasu na goya ma shi Ude Okoye baya. A to irin wannan dambarwar za a iya cewa tana kawo tarnaƙi ga ita jam'iyyar, kamar yadda muka yi nazari a rikicin baya-bayan nan, yana hana ta wato ta yi abin da ya kamata ta yi a dimokuraɗiyyance, wato ma'ana ta yi zama babbar jam'iyya ta hamayya, kuma ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta watakila haɗe kan ma sauran jam'iyyun hamayya domin tunkarar ita jam'iyya mai mulki.
To sai dai duk da wannan bahagon rikici, Sanata Umar Ibrahim Tsauri ya ce akwai fatan za su ɗinke barakar kafin zaɓen 2027. Akwai dai wasu majiyoyi masu ƙarfi a jam'iyyar PDP da suke zargin cewa jam'iyya mai mulki ta APC ita ke amfani da tsohon gwamnan jihar Rivers da ta baiwa minista a Abuja da kuma wasu makarrabansa na su ci gaba da yi wa PDP cakulkuli har a kai lokacin zaɓe. Ko da yake shi Nyesom Wike da mukarrabansa sun musanta. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun siyasa sai kuma na kasuwanci tare da Bilkisu Babangida.
Najeriya ta shaida karuwar yanayin samar da ɗanyen manta a cewar wani rahoton ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur OPEC. A cewar rahoton na OPEC, samar da ɗanyen man ya ƙaru da kashi 11% daga gangunan ɗanyen mai miliyan 1.300 a kowace rana a cikin watan Oktoba zuwa ganguna miliyan 1.400 a cikin watan Nuwambar shekarar 2024. A yayin da a Najeriya ake ci gaba da fama da karanci da kuma yawan ɗaukewar wutar lantarki, kamfanoni kimanin 250 da ma'aikatu ne suka ƙaurace wa kamfanonin samar da wutar lantarki a ƙasar, inda suke samarwa da kansu tasu hanyar samun makamashin wutar don tafiyar da harkokinsu, a daidai lokacin da ƙarin kuɗin wutar lantarki da tsadar man fetur da yawan faɗuwar babban layin wutar lantarki na ƙasa suka ƙara ta'azzara. Masu ƙanana da manyan shaguna ma a ƙasar kokawa suke yi game da kuma bayan kasuwancin da suke samu. Alhaji Muhammadu Adamu Mai Gilas wani ɗan kasuwa ne a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, Arewa maso gabashin Najeriya.
Matsalar wutar lantarki a Maiduguri ta fito ko ina ɗin Najeriya. Yanzu mu ba abin da yake iya tafiya, mai yayi tsada, ga al'amura dai irin wanda ya shafi rayuwa ɗan adam na yau da gobe, dole sai da wutan nan za a yi aiki. To wuta yanzu ta zame mana gwal wadda ba ma iya samun ta yadda ya kamata. Da mutane sukan ɗan dogara da sayan mai, to ga mai yanzu baka da ikon da zaka sayi mai baka sa ₦1,000 da wani abu ba. To kin ga gaskiyar magana, yanzu a harkar kasuwanci mun samu kuma.